Jiragen Flotilla Sumud masu yunƙurin kai agaji zuwa yankunan Gaza sun bayyana cewa zuwa yanzu tazara kaɗan ce ta hana su shiga yankunan Gaza, ma'ana 'yan mitoci kaɗan ne suka rage musu na ruwa domin ƙarasawa gurin da aka ayyana da mafi haɗari wanda ƙasar Isra'ila ta kulle, wanda daga shi sai iyakokin zirin Gaza. Zuwa yanzu manyan jiragen kayan agaji na Flotilla sun bayyana cewa reda ɗin da ke cikin jiragen, ma'ana na'urori masu hangen abin da yake gaba, sun hango aƙalla waɗansu jirage guda 20 a gaban jiragen su waɗanda ba a tabbatar da ko jiragen ina bane ba. Manyan jiragen agaji na Flotilla Sumud GSF sun bayyana cewa zuwa yanzu sun hango waɗansu jirage daga nisan mil 3 aƙalla guda 20 wanda ba a san asalin suwaye mamallakan jiragen ba a gabanin jiragen su kafin su ƙarasa guraren da su sauke waɗannan kayan agaji domin shiga cikin zirin na Gaza. A cikin sanarwar da suka fitar ta ƙarshe, jiragen na Flotilla Sumud sun bayyana cewa wannan ayarin jirage ka iya kasancewa wani shinge ne na rundunar soji wanda aka kafa, amma muna ƙara jaddadawa da babban murya cewa ba za mu tsorata ba, sannan ba za mu koma ba. Muna ƙara faɗa da babban babban murya, ba za mu bari wata razanarwa daga shingen tsaron haramtacciyar ƙasar Isra'ila su dakatar da mu ba. Wannan na zuwa ne awanni kaɗan bayan gwamnatin ƙasar Italiya da kuma Spain sun yi ƙwarya-ƙwaryen kira tare da umartar manyan jiragen na Flotilla Sumud akan su dakatar da yunkurin da suke yi na keta dokar ruwa domin isa yankunan Gaza. To sai dai a ɓangaren masu Flotilla Sumud sun bayyana cewa babu wani ƙalubale da zai sanya su komawa baya, domin manufarsu ba wai kawai ta shigar da kayayyakin agaji ba ne Gaza, manufarsu shine rushe shingen binciken tsaro wanda ƙasar Isra'ila ta yi, wanda ta suka ayyana shi da cewa babban abin haramci ne. Ƙasar Isra'ila dai a ɓangaren ta ta sha alwashin hana waɗannan jirage shiga iyakokin Gaza, inda ta bayyana cewa manufar waɗannan jirage shine karya dokar kulle da ƙasar Isra'ila ta ayyana akan iyakokin na zirin Gaza. To sai dai a yanzu yanzu wata sanarwa da take fitowa ya bayyana cewa jiragen Flotilla Sumud sun gamu da mummunan tsaiko daga sojojin ruwan ƙasar Isra'ila, inda rundunar jiragen ta da sanarwar cewa wasu ayarin sojojin ƙasar Isra'ila sun yi wa wani rukuni daga cikin jiragen na Flotilla ƙawanya akan hanyar ta ƙarasawa zuwa zirin na Gaza. A yayin wata sanarwar gaggawa wadda ayarin jiragen suka fitar, sun bayyana cewa wasu dakarun sojin ƙasar Isra'ila sun yi garkuwa tare da tafiya da wasu daga cikin ayarin jirage, ma'ana kaso mai yawa daga ayarin jiragen na Flotilla Sumud a halin yanzu. Masu fafutukar sun bayyana al'amarin a matsayin wani kutse, inda suka tabbatar da cewa zuwa yanzu da yawa daga cikin kyamarorin jiragen sun daina aiki baki ɗaya. Rundunar jiragen ta Flotilla ta tabbatar da cewa tana so ta san halin da waɗanda aka yi garkuwa da su, ma'ana waɗanda ƙasar Isra'ila ta mamaye, tana son sanin cewa halin da suke ciki a halin yanzu. Tun da farko dai ma'aikatan wajen ƙasar Isra'ila ta fidda sanarwar cewa waɗannan jirage na Flotilla ba jiragen agaji ba ne bai face ne kaɗai yunkurin tada husuma, inda ta bayyana cewa tun farko an yi wa jiragen gargaɗi akan cewa su canza hanya zuwa mashigar Ashdod domin kai agajin nasu ga hannun dakarun tsaron Isra'ila ko kuma su kai shi zuwa tsibirin Cyprus, amma masu jiragen sun dage akan manufar cewa sai sun rusa shingen bincike, yayin da Isra'ila ta ɗauki ta ayyana lamarin a matsayin wani yunƙuri na karya shinge da kuma dokar yaƙi. Al'amari da yana tunawa duniya jirgin Mavi Marmara wanda dakarun ƙasar Isra'ila suka halaka aƙalla mutum 10 a cikin shekarar 2010, ma'ana 2010, lokacin da suke yunƙurin kai agaji zuwa yankunan na Gaza, wanda aka tabbatar da waɗanda suka rasa ransu a cikin jirgin sun kasance masu fafutuka ne daga ƙasar Turkiyya.